Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina nan Arewa Media Gallery inda shi Sani Liyaliya, mawaƙin Sambisa mai kuma rubuta ta, yake gudanar da ayyukansa na waƙoƙi. To a yau dai da muka ji labari zai gabatar da Sambisa ta huɗu bayan ya yi ta ɗaya, ta biyu, ta uku duk sun karɓu. To a yau ne yake shirin cewar zai fitar muku da ta huɗun, shi yasa muka yi tattaki domin mu zo mu ga yadda yake gudanar da wannan aiki nasa. Sani Liyaliya, barkanka da wannan lokaci.
Masha Allah, ina godiya sosai.
Sani, me zaka ce dangane da ita wannan waƙa ta Sambisa ta huɗu? Baya ga waɗansu mutane da dama da kuma sauran masu kallo sukan yi tsammanin cewar a Sambisa ta ɗaya da ta biyu da ta uku basira ka zuba basira iya basira, suna kallon cewar kamar a iyanan basirar ta Eh, to ya yanayin yadda za ka yi wa masu sauraro ƙarin haske dangane da yadda kake gudanar da ita ainihin wannan waƙa ta Sambisa?
Basira ta ƙare. Gaskiya ne. To alhamdulillahi ala kulli hal. Batun karewan basira kan ma bata taso ba, kuma bara ma ta taso ba insha Allah. Sambisa dai Allah ya ba mu hikiman tsara wannan waƙa kaman a wasa, Allah cikin ikon shi kuma gashi ta karɓi fiye da yadda muke tunani. To kuma mun yi na farko, mun yi na biyu, mun yi na uku. To alhamdulillahi Allah ya kawo mu mataki a halin yanzu mun yi na huɗu, wanda har kun zo kun samu ma ina cikin aikinta. Yawwa. To hakika Sambisa dai har ga Allah ta nishaɗantar da al'umma fiye da ni yanda na yi tunani.
Ta nawa kenan?
Sambisa na farko da na biyun da na uku duka ta nishaɗantar da al'umma yanda ake so. Yanzu a misali kamar Sambisa na farko, kaga yayin da muka tsara labarin, shi saurayin ya bibiye ta ne a lokacin da ya ganta bai san daga ina take ba, ko ba haka ba?
Haka.
To ana nan ana nan kuma da ta fahimtar da shi fa, to ita ba ga inda take, idan har yana son ta aje a yi auren, to kaga ya nemi mafita da tsiya-tsiya ko? To sai muka zo mataki na biyu wanda ita kuma ta gagara haƙuri. Ita fa dole dole ba tunda ya ce yana son ta, to dan wannan barkwancin da ya mata ya bata dariyan na tsoritan da ya gagane. To ita kuma sai Allah ya jarabce ta da san shi a labarin kenan, ba a zahirance ba, gaba gaba. So an zo mataki na biyu ta bibiye shi, ya ƙara neman mafita ba ya samu ya sha da ƙyar anan. Sai muka ƙara, yawa, to sai muka ƙara tunanin na uku. To na uku kuma yaya za mu yi tunda jama'a suna son abun nan kuma yana nishaɗantar da su?
Sosai.
To shine na uku ma fa nan ma Allah ya ƙara kawo wata hikimar, muka ƙara ƙirƙiran abin da za mu yi domin ya gamsar da mutane a dai layin waƙan Sambisa. To ana nan ana nan, nan ma aka dama aka dama har aka zo tasha. To a tashan ma nan ma aka yi rikici aka yi rikici. To Allah cikin ikon shi dai Allah ba mu nasara muka ƙirƙiri abin da dai dole dole sai ya shiga mota.
Aka shiga.
To a halin yanzu an shiga mota an kama hanya.
To fa.
To yanzu ita wannan ta hudun da ka zo ka samu ina yi, ita kuma a cikin motan ake an kama hanya ana tafiya. To shine muke wa masu kallon mu albishirin cewa in Allah da wannan na hudun ita ma tana nan tafe kwanan nan.
To yanayin nishaɗantuwa da barkwancin ita cikin wannan waƙar, idan aka kwatanta shi da waƙoƙin baya. Shin ita ma wannan ɗin tana da ainihin nishaɗantarwa da kuma kayan barkwanci a cikinta?
Insha Allahu ita wannan na hudun a yanda na tsara ta. To gaskiya da dama wanda suka ji ta a rubuce kafin na rera ta da wanda kuma suka ji ta a lokacin da na zo ina rera, kai ma ai ka yi dariya da ka zo gaji.
Sosai.
Ko ba haka ba? So ni kaina watakila zan iya ce ma ta fi mun ta farko, ta fi mun ta biyu, ta fi mun ta uku, ka gane? Saboda ka san duk abin da aka ce maka mutane sun karɓa, to ƙoƙari kake na gaba, ka gane? Ka ninka musu.
To wace zuma za ka ɗan lasa wa masu kallon mu domin su bibi ita wannan waƙar, domin su yi azama wajen neman ta da kuma dakon lokacin da za a cire ta?
To shikenan, bari in ɗan maka wani baiti na tsakiya wanda ana tafiya a motar ne sai aka iso wani ƙauye.
A'a.
To ka gane? To wannan ƙauyen, wannan baitin ni kaina a lokacin da na ƙirƙire shi na rubuta shi na daɗe ina dariyan abu.
To fa.
Ka gane? To bari in ɗan ɗana ma baitin ka ji. Baitin shine nake cewa, direban ne sai yake cewa, "'Yan uwana ni kan nace ina zan kai ku." To ita mai nacin, ka gane? Sai ta ce, "Direba mu tafiyar tamu za mu je har nesa, don Allah da za ka iya ka kai mu har Sambisa." Sai direban ya ce, "Wacce Sambisar 'yar uwa ki dai ban amsa." Ka san shi direban ai an sa masa shi ne a mota a matsayin marar lafiya.
Oh, marar lafiya aka sa masa.
Ka gane, a gaggauce aka tashi aka tafi, ba wai an ce masa ga gari kaza za ka kai mu ba. A'a, an sa masa ne a matsayin dai wannan marar lafiya ne, dan Allah a gagga hanzarta a kai, ta ce a mijinta ne, ka gane? To shine yayi direba kawai sai ya kama hanya yana tafiya. To shi kanshi bai ma san ina za a je ba. To shine sai ya ce mata, "Wacce Sambisar 'yar uwa ki dai ban amsa." Sai na amsa masa, ka gane? Na ce, "Sambisa dai inda ake zubar ruwa ba shuka.
To fa.
In ko za ka iya ni ku bar ni wannan ƙauyen, ina da dangi yau sai in je in gaggaido su."
Daidai mun iso wannan ƙauyen kenan.
A wani ƙauye kenan kuka dakata sannan Ana tafiya.
Ba dakata muka yi ba. Ana tafiya ne muka iso wannan ƙauyen.
Na'am.
Eh, Allah sai ka gane?
Eh.
To in ko zaka iya ni ku bar ni wannan ƙauyen, ina da dangi yau sai in je in gaggaido su.
Kamar da suwaye da suwaye?
Ah, 'yan uwana mana na gaibu. Bukukuwan da aka yi tun a baya ban ɓullo ba, suna ta cewa wallahi Sani baya da kirki.
To fa.
Ga can gidan daga nan kora kora mai jan kwano, ka ga ma har na hangi tagiyar kawunmu. Ga can Tabawa da Sahura ma suna yin shanya, da za ka ɗan rage tafiya ina ga da sun gamu. To wannan baitin ya fi jan hankali na, ya fi burge ni a cikin wannan waƙan, kuma insha Allah ina tsammanin shi ma zai matuƙar nishaɗantar da masu kallon.
To wannan baiti da kai ni ma kaina ya nishaɗantar da ni. To ya yanayin yadda kake kallon idan aka ci gaba da tafiyar, zai basira tana nan da za a iya kaiwa na ɗaya, au, na huɗu, na biyar, na shida?
To alhamdulillah, a halin yanzu dai a Sambisa na huɗu mun karkare ta ne, mota ta tsaya. Shi ma direba ya firgita, ya yi wata ƙaryan tashi, ya ce a waje kaza akwai inda motar nashi ta samu matsala, ka gane ko, an dai tsaya. To ba mu sani ba za a kare daga nan. Wataƙila motar za ta gyaru a yi gaba.
To
ko kuma wani dalili zai
suna bin mu bashi. Gani ga Sani. Nan gaba idan aka yi ta biyar zai zo ya yi ƙarin haske dangane da yadda za a tsara ita wannan ta biyar ɗin. Amma ba za mu san me zai faru a cikin ta biyar ɗin ba sai lokaci ya yi.
Insha Allah.
To masu kallon mu, idan kuna bibiye da mu, za mu nuna muku yadda Sani Liyaliya, mawaƙin Sambisa, yake gudanar da ayyukansa na haɗa waƙar Sambisa ta ɗaya da ta biyu da ta uku a Arewa Media Gallery. Za mu kawo muku yadda yake rubutawa da kuma yadda yake ɗauka da kuma yadda yake gudanar da aikin da kuma yadda yake recording ɗin ita ainihin wannan waƙar. Idan ku biyo mu za ku gani, za kuma ku gamsu. To Sani Liyaliya, mawaƙin Sambisa, duba ga yanayin yadda mutane da dama kan mai da hankalinsu a fagen waƙoƙin soyayya, me ja hankalinka ka ganin cewa ka fi ga kai ka ƙirƙiri waƙa wacce za ta riƙa sa mutane nishaɗi, ba wai iya soyayya zalla ba?
Kamar yadda na ba da labari a baya cewa yawanci mawaƙa yanzu an raja'a akan waƙoƙin soyayya da dai sauransu. To ni na zaɓi wannan layin ne kawai domin ni ma na gamsar da masoya na masu saurare na. To shi yasa na ƙirƙiro, ba wai Sambisa kaɗai ai ita ce kaɗai nake da waƙoƙin barkwanci ba, a'a. Suna nan da dama, kuma ina nan ina ta ƙara tunanin yadda zan ɓullo da wani abun wanda kuma zai gamsar. Ni son samu na ma ya gamsar fiye da yadda Sambisa ta gamsar da mutane.
To masu kallon mu za su zo su ji ka ɗan rera musu wata waƙa ta barkwanci kuma wacce za ta riƙa sa su nishaɗi, ko kuma idan waɗansu sun santa, waɗansu kuma ba su santa ba. Kamar wacce waƙa ne a cikin waƙoƙinka na barkwanci za ka ɗan rera wa masu kallon mu?
To a yanzu dai ina da wata waƙa da nake rubuta ta wanda ban gama ta ba. Sunanta Ila Farin Ango.
Ila Farin Ango.
Eh.
To fa. Shi farin ango ne.
Ita wannan Ila Farin Ango.
Eh.
To shi dai labarin ta, shi ba ɗan boko ba ne kuma bai boko ba.
Na'am.
Ya sayi sabon layi na MTN ne. To sai ya ga text message ya shigo masa. To kawai, ka gane? To sai ya haɗu da wani ya ce masa da Allah duba masa nan, shi kan menene aka turo masa ne. Sai ya duba ya ce masa, eh, gaskiya fa na ga sun yi wani turanci amma an sa miliyan 10.
Na'am.
To daga nan labarin zai tashi, sai ya zo gida. Sai matan su tare shi. Oyoyo Ila Farin Ango, sai ya ce mata na duk ku ciyo bashi.
To fa.
Eh? Ko rera ma kaɗan ka ji?
Ya kamata ka ɗan rera wa masu kallon mu domin su ɗan ji wannan waƙa domin su yi azama da zabarin ita wannan ainihin waƙa.
shikenan. Ya dawo gida yana cikin nishaɗi ne. To kasancewar matan shi sun saba ganin shi wata rana zo a turbune, wata rana zo a tsaka-tsakiya, rannan sai ya zo cikin confidence ɗin shi na nishaɗi matuƙa. Sai suka tare shi. Oyoyo Ila Farin Ango, sai ya amsa musu, mata na duk ku ciyo bashi. Ka gane? A a a, Ila Farin Ango, to yau kuma me aka samo ne? To bai tsaya ma ba su amsa ba, sai ce, eh, akuyan nan take a yanka ta a yi farfesunta a yau ɗin nan 50,000 zan fanshe ta.
Na'am.
To matan biyu ne.
To baya ga wannan ita ainihin waƙa ta Ila Farin Ango, sai kuma wacce ce wacce ka yi ta a fagen barkwanci?
Eh, akwai waƙa da na ƙirƙira na Boka.
Na'am.
Eh, muna nuna ita kuma labarin ta ya ƙunshi na irin yanda boka yake da tsanani ta ɓangaren san abun duniya. Idan ka zo kamar ya ƙwata. Ka san dai, duk da dai ba mun san su, amma dai haka dai halayen boka suke.
Na'am.
Haka ba haka ba.
To kai ɗan siyasa ka zo gun boka ne kawai kace masa zaɓen ku ya kusa, kana so ya maka duba a matsubbu dai kawai dai, ka gane irin da yanda dai wasu suke daga cikin masu, ko ba haka ba?
Mutane, na'am.
To sai bokan ya ce masa, farko dai baiti na farko wanda zan ɗana ma shine bokan ya ga shi ɗan siyasan ya ga kafan bokan da ciwo. Sai ya ce masa, to yau boka me ya faru ne yau kuma na ga kafa a kumbure? To kai boka sai ka ce masa, wato akwai wani ogana a Senegal ya zo na mishi 'yan dabarbaru. Wata kuka ce a Asiya, to kukar ta ɗebi shekaru.
To fa.
Almurin jiya can ya tadda ni na ɗebo gumin ƙadangaru. Shine na biyo ta Habasha na ɗebi kitson tafin ƙafar baru.
To fa.
Garin sauri har na yi tuntuɓe, ka san tafiyar gajimare ce. To yanzu nan ɗina zogi yake, shi yasa ka ga yatsa na a kumbure. Wannan duk amsan ne ya bashi kafin nan a shiga labarin abin da ya kawo bokan da kuma wasu baituka da su biyo baya.
Shi ɗan siyasa ne yi wa boka wannan tambayan, shi kuma ya bashi Na'am.
Yayi wa boka wannan tambayan, to shine boka ya bashi wannan amsan.
Liya ka yi shiru haba cikakken ango. Murmushi za ka yi kaga gobe ne auren nan, faɗin Fulani wai diro sai gari ya waye.
In ana fara to akwai gashi ran sallah, wanda ke kan hanyar shi za ya je Sambisa, dole in yi shiru na tuna da 'ya'yana ne. Kai kai direba saurara, ji nake kamar mun yi faci.
A'a, ba faci ne ba, ni na face hanci.
To ka bi mu sannu cikin nutsuwa ka bar ganganci, shi fa ƙarfe na so a dinga mai sassauci.
Karka damu aboki, Ubangiji zai kai mu.
Kalle ku. Ga direba kalli gabanka kamar ana hasko mu.
Da rana wa zai haska mu, mu fa ka dame mu, da Allah birbelu ne suke ta doso kanmu.
Ina ruwanki, aini da shi muke zancen mu. Ka duba ran nan har na yi shawara ba na fasa, na so in sa 'yan sanda su kai ki bayan kanta.
Liya ka yi shiru haba cikakken ango. Murmushi za ka yi kaga gobe ne auren nan, faɗin Fulani wai diro sai gari ya waye.
Wai ya kake ta zura gudu ba niyar tsayawa sallah?
Haba abokina, yaushe
ma kai asubahi da har kake
maganan ba a dakata a yi sallah.
To in an yi so Bauchi ku dakace ni in sayi masa.
Haba farin ango, kai da za ka je wa amarya, ina tunanin yunwar cikin ka ai ta ƙare.
To kila ba na ra'ayin irin abincin naku, in dole ne kuma sai in ga mai saka ni in ci shi.
Kana ta kamshi ango, jikin ka har ya nuna.
Direba ni ku a motar ka ko kana da sufana, ka bani in buge bakin ta ja'ira yar inna. Ni dai ina addu'a rabbana a wannan hanya Allah ya samu ga kura mu ba take mun huta. Wallahi da mun huta.